الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yanzu dare ne na Talata, 17 ga watan Zulkaida, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1436, daidai da 31 ga watan August, shekara ta 2015. A ci gaba da tarihin Shekul Islam Ibn Taimiyyat al-Harrani al-Dimashqi Abul Abbas alaihi rahmatullah da muke gabatarwa cikin littafin Rijal al-Fikar wa Da'awati fil Islam na al'allamatu Sayyid Abul Hassan Ali al-Hassani an-Nadawi, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Kamar yadda muka sani, muna gabatar da tarihin Shekul Islam ne a matsayin shimfiɗa da sharan fage na littafin da za mu karanta wanda Shekul Islam ya rubuta, kuma a matsayin muƙaddima na littafin da muka ƙare karantawa na shi Shekul Islam, Allah maɗaukin sarki ya saka mashi da alkhairi. Mun gabatar a baya da cewa Shehul Islam ba wani ɗan bigyari-bigyarin malami ne da za a zo kawai a yi tarihin shi ɗan shafa malera kawai a wuce a ƙyale shi ba. Dole ne a tsaya a zurfafa bincike, a faɗaɗa bayanai kuma ingantattu, nagartattu, domin jama'a tsaya su fahimci me ake son a bayyana masu dangane da wannan Jangwarzo. Domin tarihin Ibn Taimiyya jami'a ce mai zaman kanta. Duk abin da kake nema a abin da ya shafi mujtama da al'umma suke rayuwa a ciki na ƙalubale iri-iri, in ka shiga cikin tarihin Ibn Taimiyya za ka tsinci irin waɗannan ƙalubale a ciki, don wannan ya zame maka abin ɗaukan izina kai ma a cikin naka rayuwar, musamman dangane da abin da ya shafi al'amarin da'awa da kuma ƙalubalen da su masu da'awan suke fuskanta, tun daga kan abin da yake faruwa tsakaninsu da shugabanni da suka zama jagorori na al'umma. Ya ake fuskantar shugaba in ya zama mai kuskure ko mai ganganci ko ya zama azzalimi wanda yake ƙetare haddi akan al'umma? Shin zuwa yake a zage shi, a ci mutuncin shi, a wulaƙanta shi, a tsokane shi, a yi fito na fito da shi, ko koya ake yi? Mun gane wannan da kyau ko? Da tarihin Ibn Taimiyya, a matsayinka na da'iya, to za a yi ƙoƙarin gogar da kai a haka. A matsayinka na mai da'awa, sai ka san yadda za ka zauna da mutane, mutanen nan waɗanda sun fahimce ka da waɗanda ke kan fahimtanka da waɗanda ma ba su fahimce ka ba baki ɗaya, waɗanda suna son su ji gaskiya da waɗanda su sun yanke shawara ba sa son kunnuwansu su saurari gaskiya sai sharri. To dole ne ya zama ka goge da mutane da yadda za ka zauna da su. Domin Ibn Taimiyya ya yi shekara aro-aro a gidan yari. Kai dai baka isa ka ce kawai saboda tsaban ƙauna da so da yabo da al'umman shi suke mai ne ya sa suka kama ya suka saka shi a gidan yari ba. Akwai wata magana. Kuna gane wannan da kyau ko? To ya zama tilas mu tsaya mu fahimci waɗannan abubuwa muddin muna son mu fahimci yadda rayuwa take. Jama'ar annabi, ana fahimtar wannan? Allah ya tsare mana imaninmu.
A karatun da ya gabata mun kwana inda Mala yake bayyana mana wahashiyatu Tatar fi Dimashq, irin dabbanci da su waɗannan Tatar suka gabatar, suka gudanar, suka yi a garin Dimashq Sham. Mun gano wannan? Me ya faru? Me suka yi? Shin wancan jagorantan da Shekul Islam yema dattawa, malamai, tsirarin jagororin cikin Dimashq, aka je aka samu sarki Kazan, shin wannan ba ta fa'ida ba ne? Ko menene ya faru? A taƙaice, kamar yadda muka fara tattaunawa a wancan karatu, ba a bari a kwashe duka. Duk sanda kuka bar sojoji suka kawo hari cikinku, ko an yi sulhu, sai sun tafi sun muku ɓanna. Mun gano wannan da kyau ko? Haka dama Ƙur'ani ya gaya mana, innal muluka iza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla wa kadhalika yaf'alu. Allah ya ce masu mulki na kama karya irin wannan, duk sanda suka kunno kai suka faɗo cikin garuruwan mutane, to suna yin raga-raga da garin ne, manya su koma ƙasƙantattu. Allah ya ce wa kazalika yaf'aluna, haka suke kuma haka za su yi ta yi. Da cewa yi wa kazalika fa'alu, to ya ba mu labarin abin da ya riga ya gabata ne, mai yiwuwa waɗanda za su zo namu a nan gaba su ba haka za su yi ba. Kuna fahimtar wannan da kyau ku? To duk wanda ya runtan wannan sunan kuma bai anshi mulkin a bisa tsarin da ya kamata kuma ya gudanar da shi a bisa yadda ya cancanta ba, to sai dai kawai wanda Allah madaukin sarki ya nufa da jin kai ya tsare daga fadawa cikin matsala, to shine kawai wanda ba zai aikata wancan abin da za a ce Allah wa dare ba. Allah madaukin sarki ya kiyaye. To mala ya ce wa mimma zada fil hala'in nas, yana daga abin da ya ƙara saka mutane cikin tsoro da firgici da razani, anna Tatar talabo ahla Dimashqa bi taslimi jami'a ma inda nas. Mutanen Tatar mun ji dama sun shiga cikin gari suna ta ƙwace ko suna ta sace-sace, suna ta fyaɗe, suna ta abubuwa iri-iri miyagu. To abin da ya ƙara firgita al'umma, sai suka nemi cewa dukkanin mutanen da suke ƙauyukan bayan garin Dimashq Sham, to su mika abin da ke hannunsu minal khuyul, na manya-manyan dawakuna, dawakai na gidan sarauta a ɗiba a ba su, dawakai na gidan manya-manyan attajirai da amshakan malamai a ɗiba a ba su. Domin waɗannan dawakai a wancan lokaci su ne a matsayin waɗannan sayyaratul mukayyafa, waɗannan motoci na yayi, motoci na zamani, motoci na holewa na alfarma waɗanda manya suke shakatawansu a ciki. To da suka shiga cikin gari suka ce a tattaro masu waɗannan dawakan duka a miƙa masu, wasilah, a ɗibin makaman gari a ba su. Don dama duk inda masu mulki suke, sha'awansu in sun fada gari irin wannan shine su dafe makaman garin. Domin daga lokacin da ya zama makaminka yana hannun maƙiyinka, to ka shiga matsala. Ko kuma makamin maƙi yana hannun shi, to a nan ma kana cikin matsala. Kuna gane wannan da kyau ko? Shi yasa idan sojoji suka shiga cikin gari sai su ce a kewaye garin don a yi bincike. Ba abin da suke nema illa silah, makami suke nema. Sau da idan suka raba ku da makamai, to duk abin da suke son su yi za su yi su yi shi. Amma in ya zama sun bar al'umma da makamai a hannu, a su mazaje ne kuma mazaje ne, za ku iya ku yi turnuku da makaman nan a hannunku. Lokacin da Annabi ya shiga garin Makka, a sanda aka yi fatuhu Makka, ai Annabi ya sanya ma garin kafiyu.
An sa dokan ta ɓaci. Shine aka ce duk wanda ya shiga gidan wane ya tsira, waɗanda suka shiga gidan wane ma sun tsira. Haka manzan Allah ya biya watsa jama'a daga cikin gari, kowanne ya je nemo wajen ɓuya, suka je suka ɓoye, sai da gari ya tabbata a hannun Annabi tsaf, sannan aka ba su dama suka fito. Shi yasa ko juyin mulki aka yi, ko zanga-zanga ne jama'a suke yi, ko wani hatsaniya ya taso, in gwamnati tana son ta ba da doka da oda don gari ya tafi a bisa tsari kuma ya tafi a hannunta, sai da ce ta sa dokan ta ɓaci domin kowa ya koma gida ya natsu. Wanda yake da abincin kwana 2, to an sa dokan ta ɓaci na kwana 5. Kaga sanda zai fito ya gama yin laushi. In aka ce yi nan to zai yi, aka ce zauna zama zai yi, na zaune miƙe shi ma zai miƙe, babu ja. Kun gane wannan da kyau ku? Duk in ba ku fahimci irin wannan tsarin ba, to sai ku samu matsala. Ana fahimtar wannan da kyau ku? To shine mutane sun shiga matsala a Dimashka a lokacin da Tatar suka ce a tattara musu makamai wal amwal, kuma a ɗibi dukiya a basu. Shi yasa yana daga abin da ana sa doka sai ka ji an ce an kulle bankuna, an rufe kasuwanni, dole jama'a su miƙa wuya. Amma daga lokacin da hukuma ta sa irin waɗannan dokoki, jama'a suka yi biris, da hukuma ta tashi daga hukuma ta zama wani abu. Kuna gane wannan? An samu matsala kenan. To daga lokacin da jama'a suka yanke shawarar yi ma hukuma ta waye ko, to sai sun koma shekaru 20 baya daga inda suke. Ina gaya muku. Shi sa aqidanmu na Ahlus Sunna wal Jama'a, al-Imam Tahawi ya wakilce mu da cewa wala nara al-khuruj ala al-a'imma, ba ma ganin halaccin yi ma shugabanni tawaye wa in jaru, ko sun yi zalunci. Mai ɗumin ƙirji zai ce eh eh, ko sun yi zalunci. Kun gano wannan? Al'imam Al'uthaimin yake cewa kafin ka iya ma shugaba tawaye ko, sai ka shirya abin da ya fi nashi na kuɗi, na abinci, na tattali, na yawan magoya baya, na shin za ka iya jure ma rikicin nan da shekara 100 yadda gwamnati za ta iya jure mashi? Sai ka shirya wannan. In ba ka shirya ba, za a zo ne ka tada hatsaniya, ka tada hargowa, ka tada fitina, kawai kura da tashi sama kan ka ce kwabo an yayyafa mata ruwa, ka saka mutane cikin matsala. Wani zai ce mun shirya da ƙarfin Allah. Annabi ya fi ka shiri da ƙarfin Allah, amma ya yayi an ce laƙar kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Karka ce wai kyawawan ɗabi'u ne, gaskiya, amana, kaza kaɗai. Komi na manzan Allah ne abun koyi. Allah shi taimake mu. Malam sai ce almuhabba'a min jihati daula, dukiyoyi, makamai, manya-manyan ababen hawa na alfarma waɗanda aka tattara su aka ɓoye na gwamnati a sabiƙa, gwamnatin da ta gabata, a miƙa wannan ila Tatar. Suka ce a miƙa mata Tarawa. Kun gano wannan da kyau ku? In saha an ce a wasu jihohi wasu shugabanni da suka tashi sauka a kan mulki sai suka tafi da manya-manyan motocin da da su suke hawa. Mai yiwa ba zai iya cire kuɗin shi yanzu ya siya ba, to sai dan tara wannan sai ya gaba da su. An sa kwamiti kuma sai su dawo da su. Mun gano wannan da kyau ko? Shikenan. Ko kuma talakawa sai a baku da tsegumi, 'yan sallolinku da azuminku da katun ƙur'aninku a raba musu. Kun gane? Ka kama rediyo ka ji ana zagin wani babban mutum wanda ya yi wawura, ya yi handama, ya yi wannan kuma shi da Allah, shi da jami'an gwamnati masu bincike. Kai kuma naka a nawa da za ka je ka zauna a wannan dandali, a wancan dandali, kana tsegumi da tsugudidi da cin naman mutane haka siddan akan abin da baka da tabbaci daga kaji jita-jita. Wai na ji a rediyo, dan kaji a rediyo daga Rabbul Izzat wal Jalali ne sauka? Allah ne faɗa?
Mun gano wannan da kyau ko? Ba komi ne ka ji kawai sai ka je kama faɗi ba. 'Yan jaridun nan fa ba mala'iku ne daga sama Allah madaukin sarki ya saukar da su suke faɗin duk abin da wai suka ji na gaskiya ba. An gane? Allah sai ka tantance, sai ka yi bincike. In ba haka ba za ka sa kanka cikin matsala. An gane? Mafi abin da ma ya kamata, annabi ya gaya mana, min husnul islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ani. Ka ji da kanka, shi kuma janar ya biya tara. Kun gano wannan da kyau ko? Su je su ta bugawa da manya-manyan birage, kai kuma ba ruwan, kana nan kana sallah, kana ma annabi salati, sai ka zauna kalau. Amma kai kenan, yau ban ji BOA ba, wai mai aka faɗi ne? Ina ruwanka? Samma'una lil kadhibi akaluna lis suhut. Ina ruwanka? In ka ji shikenan, abin da aka yi bincike ke bincike, abin da ba za ka iya ba kai me ka bar shi nan. Har ka gama aikin da aka sa ka ne, ka je kana neman ka daka tarawan wasu. Kar ka yadda wani ya rufe ma gaba. Al'umma annabi, kuna fahimtar wannan? Allah ya tsare mana imaninmu. Yanzu za ka iya samun wani, duk wani sunan wani shugaba da aka cire aka nada a wannan gwamnatin diya san su, amma an ka tambaye shi waye kazan, zai ce shi ma sakataren wata ma'aikata ne. Ya san shi ba. Tsiyan da kaza ɗin nan ya yi ko ya fi tsiyan da aka yi a wannan gwamnatin su 700. Za ku ji ai ma kun ji a baya ai. Wa kada ayyana Tatar Saifuddin Qabhak. Mala yake cewa su Tatarawa sai suka yi appointing ɗin Saifuddin Qabhak a matsayin hakimu Sham, shine gwamna na ruku, sole administrator na ina? Na Sham, min ƙibalihim, amma na ɓangaren sun naɗa nasu jagora, sun naɗa nasu shugaba, sun kwaɓe na sarki na ina? Na Misra. Fabada'a yushaddidu ala sukaniha. Yana ɗarewa madafin iko kawai sai ya ci gaba da tsananta ma mutanen garin, ya ci gaba da ƙuntata masu. Duk wani inda za a samu su miƙe kafa su sarara, ya biya mamman ne ya mammatsi ya kulle su gam. Wa kana saitaratu Tatar kada tammat alal balad. An waye gari wannan mamaya da ƙarfin iko na Tatarawa to ya samu gami dukkan garin, sun mamaye ko'ina, illal qal'a, sai dai tsuran cikin garin Dimashq inda ganuwa take. A karatun da ya gabata, ƙal'a ɗin nan ne na fassara shi da gidan yari. Ƙal'a ganuwan gari. Mun karanta shi a cikin tarihin da muka yi na yaƙin Khaibar. Kasan Khaibar tana da ƙal'a ƙal'a ne, ganuwawaki ne iri-iri. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? To ƙal'a tsuran garin Dimashq, kamar yanzu ka ce tsuran cikin birnin Zaria, ba sa da ganuwa da me da ƙofan gari ba, to nan ne kaɗai ba iya kamawa ba. Fa inna na'ibal qal'a, saboda mataimakin da ke tsaron ƙofan gari, Arjiwash, sunan shi Arjiwash, imtana'a an taslimiha ilaihim. Ya ce inna ba zai bayar ba. Ba fa mai gadi ne kawai ordinary security ba. Ka zai zo zai ga ordinary security yana ta maka mazurai. In ya ga wani security, shekawa zai yi a guji. Ka gane wannan da kyau ku? Yana da sojoji ne shi ma fa a tare da shi fa. To shine sai mala ya ce a shaddu limtina, ya cije matsanancin cijewa akan ba zai miƙa garin a hannunsu ba. Sun kama ko'ina, amma asalin tsuran birnin Dimashq ya kasa fadawa hannunsu. Yanzu an kama, misali a ce an kama Magumi, Sabuwar Unguwa, Kwarin Ɗan Goma, Tudun Jukun, Tukur-Tukur, an kama Tudun Wada, su Gyalle su ko ina. Wanda ya kama nan zai ba da labari ya kama ina? Zaria. Amma ya kama ƙololuwan tukulluban cikin garin? Bai kama ba.
Ana fahimta? Har yanzu da sauran magana kenan a cikin gari, domin shiga garin bai yi a hannunsu ba. Mala ya ce wa kana zalika bi isharatin mina Sheikh Ibn Taimiyya. Wannan kuma ya faru ne a bisa isharan da Sheikhul Islam Ibn Taimiyya al-Harrani ya ma shi wannan mutum cewa kar ya yadda ya sallama garin. Kama ya kula Ibn Kathirin, kama yadda Ibn Kathirin ya ambata da cewa fa inna Shekha Taqiyuddin Ibn Taymiyya arsala ila na'ibil qal'a. Ibn Taymiyya ne ya aika ma mataimakin controller na custom da ke kula da ina kan iyaka, yana ce mai da shi ya ƙula lahu zalika law lam yabqa fiha illa hajarun wahida. Ka sani a cikin garin nan ko ba wanda ya rage a garin sai dutse ɗaya tak, fala tusallimhum zalika inis. Kun gane, kar ka sake ka miƙa masu in har kana da ikon miƙawan. Ma'ana kar ka sallama garin har sai ya zama ka zama unconscious kenan, sai an bige ka baka cikin hayyacinka ko kuma ma an kashe ka, amma kai da hannunka ka sallama ba wannan. Ibn Taymiyya namiji ne. Kun gane wannan? Mala ya ce wa kana fi zalika maslaha azima li ahli Sham. Ya ce domin kasantuwan garin bai fada hannun Tatar ba, to akwai maslaha mai girman gaske ga mutanen Sham. Fa inna Allaha hafiza lahum hadha alhisin, domin Allah maɗaukin sarki ya tsare masu wannan ganuwa, wal ma'aqil, da kuma matattaransu, alladhi ja'alahu Allahu hirzan li ahli Sham, wanda ya zama kaman wani irin kariya ne ga mutanen Sham, allati la tazalu darul imani was sunna, wanda Dimashq Sham bai gushe ba tun a wancan lokaci gida ne na imani, sannan gida ne na sunna. Wanda 'yan lokacin nan har lokacin su Muhammad Nasiruddin Al-Albani alaihi rahmatullah, Dimashq Sham gida ne na sunna. Duk da a lokacin su Bashar al-Assad da sauransu waɗanda suke 'yan Shi'a ne, su ne waɗanda suke jagorantar garin, amma still sunna dai ake yi don akwai ahalus sunna da yawa. In banda ma wannan hatsaniyan da ya tashi a garin, ba ka da labarin cewa ma Dimashq wai gari ne na 'yan Shi'a, suna da yawa, kuma shugaban ƙasan ma ɗan Shi'a ne, ba ka ma sani ba. Saboda ahalus sunna sun yi yawa, sun yi dominating ɗinsu. Yana daga abin da ya sa aka wayi garin mulkin garin ya fada hannun 'yan Shi'a, saboda sarautan gargajiya suke yi, daga wane sai wane sai wane, haka suke yi. Kun gane? Na biyu kuma tsarin nizamiya na ƙasan, sai aka yi rashin sa'a ahalus sunna ba sa shiga. Wannan ya sa duk wasu madafin iko na hukuma, to 'yan Shi'a da yake sun shiga sai suka daddafe. Kuma ka san ɗan Shi'a da son zuciya, wannan ba sai an gaya ma ba. Abin da yake faruwa a Bahrain kenan a yanzu. Su ahalus sunna su ne da mulki, amma mafi yawancin mutanen ƙasan kuma 'yan Shi'a ne. To amma su 'yan Shi'a sai suka miƙe, duk wani mukami da ya kamata a riƙe a ƙasan an ba ahalus sunna, duk da ba su da zurfin karatu. Amma likitoci, injiniyoyi, kowane abu da za a ɗaga a ƙasan wanda za a bayyana ilimi na tsari na gwamnati abokance, to 'yan Shi'a ke yi. Mun gane? Shi yasa lokacin da aka zo da zanga-zangan nan ta yayi wacce ta kawar da su Mubarak da su Zainal Abidin bin Ali da su Gaddafi da dai sauransu, ai an fara wannan zanga-zangan a Bahrain, 'yan Shi'a na son su kawo da gwamnatin. Aikan ka ce kobo, Saudiya ta tura sojoji dare ɗaya an mamaye ƙasan. Da yake Saudiya tana ɗasawa da Amerika, ita ba a daka mata ihun ɓarawo cewa ta saci ƙasan da ba nata ba.
Irin yadda Amerika ta koma gefe ta daka suwan tsuwa da me cewa Saddam ɓarawo ne ya mamaye Kuwait. Kun gane wannan? Wannan shine madaran mulkin dimokuraɗiyya in ba ku gane ba. Naka duk ɓannan da ya yi gaskiya ne, wanda ba naka ba duk taɓargazan da ya yi daidai ne. An gane? Yanzu kalli hare-haren da Saudiya take kaiwa Yaman. Duk da cewa abin da Saudiya take yi in ba ta yi ba, wannan aikin hajjin da kake zuwa Allah ba kai saka ji shi ba, saboda rigegeniya ake tsakanin Isra'ila da 'yan Shi'a na Iran cewa wa zai mamaye Madina, domin 'yan Shi'a suna cewa Madina nasu ne, su ma Isra'ilawa Yahudawa suna cewa Madina mata su ce, sau da suke da garuruwan Banu Nadir, Banu Ƙainuka, Banu Ƙuraiza da sauransu. Koransa aka yi. Ƙur'ani ya ba da labari. Saboda haka sun sha alwashi watan wata rana sai sun dawo da waɗannan yankuna ƙarƙashin mulkinsu. To suna ƙoƙari ne yanzu sun hargitsa waɗannan yankuna baki ɗaya. Tuntuni suka haifar da ruɗani a ƙasar Misira, wanda an waye gari yau Misira, sojojin Misira, gwamnatin ƙasan ba ta iya biyan su daidai da albashi, daga Amerika ake biyan su. Shi yasa yau idan Amerika na son a juya shugaba, an daɗe ne kawai a kwana ɗaya, amma Allah za a juya shi, saboda jami'an tsaron kaji daga inda suke samun tuwo. Kun gane wannan? Shi yasa lokacin da aka yi zaɓe, Mursi ya zama shugaban ƙasa, a daidai lokacin sai Amerika ta fara ɗare-ɗare da shi, domin ɗan Ikhwan ne, ɗan Muslim Brother ne. Su kuma yan Brothers suna da matsala fa, don ba ahalus sunna ne na haƙiƙa ba, mutane ne waɗanda gaba ɗaya suna da muguwar aƙida, aje su gefe kawai, yan bida'a ne. Domin duk inda ɗan brother zai samu ƙarfi, to shi barid ne, ɗan saƙo ne ko ɗan leƙen asiri ne ko ɗan shimfiɗa da sharan fage ne na Shi'a ta mamaye waje da khawarijanci. Kaga da kusan wannan, domin su suna faɗa ma da a riƙa yin magana dangane da abin da ya shafi aƙida. Shi sa ɗan tablik da ɗan braza, to duk waɗannan tafiyansa ɗaya, ka kwamɗe su kawai ka wuce, kakkace komi. Kuna gane wannan? To a lokacin ne sai sa ƙoƙon bara, wa za su riƙa taimaka ma ƙasan don yi watsi da Amerikawa, don ƙasan da sojojin ƙasan su zama a ƙarƙashin mulkinsu. Saudiya ya fara kai ma ƙoƙon bara, sai Saudiya sai ta ce lalle ta anshi tayin. Idan ana buƙata Amerika ta ba su 1,000 ne, sai Saudiya ce za ta riƙa ba su 5,000. Kaga buƙata ninki huɗu. Amma sharadi ɗaya Saudiya ta sa shine kar ya sake ya hudda da Iran. Kaga a wajen aƙida sun fi kusa da ina? Da Iraniyawa. Da ya anshi waɗannan kuɗi na Saudiya sai tafi Iran. Iraniyawa suka ce nawa kake buƙata mu baka? Ya ce 1,000. Sai suka ce ga 10,000, amma sharaɗi shine muna son ka ba mu dama mu kawo malamanmu a zuba su a jami'o'i da kwalejojin ilimi da secondary schools da kuma gidajen rediyo da jaridu su riƙa yin wa'azi. Kaɗai mu abin da muke so kenan. Kaga an shirya shi an tadda Misra baki ɗaya kenan. Yana an san wannan, amma Saudiya ta ce ya haka? Iye, ya haka? Ya ce kawai shi kenan. Ka san mara gaskiya kai ke irin wa ɗin nan kawai irin tabarman kunyan nan. Shi kenan sai Amerika ta ce ma Saudiya mun amince miki duk abin da za ki yi ki. Shine sai aka gaya ma wannan Alsisi ɗin cewa ya gaya ma Mursi an ansa mulkin ƙasan, ya miƙa wuya zuwa lokaci kaza kawai. Dan a lokacin Yahuda sun gama kama NGOs, ƙungiyoyin nan na masu zaman kan, suna ta zanga-zanga da hayaniya a ƙasan sakamakon waɗannan abubuwan. Akwai hannun Amerika da Saudiya a ciki, saboda siyasa ne na yau.
Idan Saudiya ba ta wannan ba, ka shiga uku kai musulmin da zaka ce zaka je Saudiya aikin haji. Domin Misra tana da ƙarfin da za ta iya wargaza Afirka ba da ƙarfin soja ba. Domin Misra tana da alaƙa da Tunisia, tana da alaƙa da Libya, tana da alaƙa da Mali, tana da alaƙa da waɗannan ƙasashe gaba ɗaya har zuwa Najeriya. To Misra wata cibiya ce mai ƙarfi da kowa yana son ya juya ta. Saudiya na so, Iran ma na so. To yanzu Misra ta fada hannun Saudiya. Ina ya rage? Sai Lebanon da suke da alaƙa da Isra'ila kai tsaye, wanda asali a da Lebanon suna ƙarƙashin mulki ne na Ahalus Sunna. 'Yan Shi'a na Hezbollah suka je suka haɗa baki da Yahudawan Isra'ila cewa za su goyi bayansu a zo a rusa wannan gwamnati wanda Ahalus Sunna ke jagorantanta. Shi ma faɗan dimokuraɗiyya ne, amma su abin da suke so an karya shi a basu mulkin. Kamar yadda 'yan Northern Alliance a takhalifu shimali na ƙasan Afghanistan suka haɗa baki da Turawan Amerika da sauran 'yan NATO da sojojin taron dangi cewa za su mara masu baya a iya cin ƙasan Afghanistan da yaƙi, da sharaɗi ɗaya: in an tashi a ba su shugaban ƙasa. Su kuma Amerikawa tsoro ɗaya suka ji, don in suka yadda suka sa ɗan Shi'a a Afghanistan, to za a samu matsala guda ɗaya: za a samu alaƙa mai ƙarfin gaske tsakanin gwamnatin Iran da su. To kuma akwai matsala a Kashmir. Kun gano wannan da kyau ko? In suka iya mamayen Kashmir, to za a samu matsala don akwai tukulluman nukiliya da yawa a wajen. Kuna gano wannan da kyau ko? To kuma Pakistan ta shiga tsakaninsu, kuma yankin ana ta rigima tsakanin Pakistan da India. Kuma wannan lokacin fafutukan da Iran take shi ta samu wannan fasahan na nukiliya. Kun gano wannan da kyau ko? To ana yin wannan sai Saudiya ta shigo ciki, sai ta ce sam a samu wani gangariyan dan boko wanda laisa minal iri wala minan nafir. Kun gano wannan da kyau ko? Shi ba shi nan ba shi nan, kawai a bashi. Shi ne aka ba Karzai. Kaga a daidai wannan lokacin ita Saudiya ta daƙile ina? Ta daƙile Iran a nan, ta daƙile ta a can. To da aka yi nasara a Lebanon, aka wargaza wancan gwamnati, sai su Yahudawan Isra'ila, dama Ƙur'ani ya gaya maka in ka amince da su ma ka yi kwatai, inda za ka amince mashi bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alaihi qa'ima. Naira guda in ka bashi ajiya, Allah sai ka hada da ɗan sanda, bai baka, sai ka yi ta maza. Suna cin nasara kawai sai suka yi kamo wuri zauna, sai suka ɗauki wani Kirista tun a wancan lokaci suka bashi. Kai, in gajarce muku labari, ya zaga shugaban Lebanon Marshal Kirista ne. Marshal shine mai Michael, arni ne. To a wannan daidai wannan lokacin suna son su huda ƙasashen nan su shiga irin su Jordan, irin su kaza, su kuma yan ƙananan ƙasashe ne wanda idan ƙasan Isra'ila ta yi tare dukkaninsu za su yi la'asar. To amma ƙasashen da ake jin tsoro a wannan yanki ƙasashe biyu ne, ƙasan Iraki da kuma Siriya. Iraki dai kun dai sai da Amerika ta mata, duk yanda Saudiya ta yi kar a ba Nura Almaliki shugabancin ƙasan nan, Amerika ta ki, saboda akwai 'yan Shi'a da yawa. Ita kuma a wannan lokaci Amerika tana son ta ci gaba da mulkinta na divide and rule, farrik tasut. Kun gano wannan abin da suke so su ci gaba da yi a wajen kenan. Kuma a daidai lokacin akwai musulmi waɗanda suke almutahammisun, 'yan gwagwarmaya masu zafin kai, kamar yadda ake faɗi, masu ɗumin ƙirji, suna da yawan gaske a wannan yankin. Aka zo aka ba Nuri al-Maliki wannan, sai ya zama zafin kai na Shi'anci da ƙabilanci irin na Shi'anci da son kai irin na Shi'anci yana da jin shi. Aka yi ta tsiya a ƙasan har zuwa yanzu da aka waye gari aka ɗauki wani ɗan Shi'a ɗan boko aka ba shi.
Ɗan Shi'a ne, amma shi ma laisa min al'iri wala minan nafir. To yanzu ƙasa ina ta rage? Sham. To sanda wancan guguwan ta taso na juyin juya halin ƙasashen Larabawa, nan da na sai aka yi amfani da irin waɗannan ƙungiyoyi masu zaman kansu wanda ake aiko masu da tallafi daga ƙasashen waje, suka tada waɗannan fitintinin da suka tayar, ƙasan ta ruɗe. Kaga wannan wajen da ake ta bayani a kai a yanzu cewa Allah ya tsare ma musulmi domin shine daru imanin wa sunna, an yi raga-raga da shi zuwa yanzu. Shine dogon labarin da na kawo muku. To yanzu Isra'ila sai ya zama in ta fata taso yanzu daga can ta keto har zuwa Madina, ba abin da zai mata waigi. Sau za ta iya murkushe Lebanon, ta murkushe Jordan, ta faɗo cikin Syria, ba inda za ta zame sai zirin cikin Saudiya, wanda zai wuce da ita har ina? Har Yaman, daga Yaman har Madina. To ita kuma Iran ta tsara in ta fito daga Iraki, wannan yankin nata ne, inda zai kawo mata cikas shine zirinsu da Bahrain. Saudiya ta sa waigi a wajen. To akwai yiwuwan za su iya ƙetarowa su shigo Sham, saboda mutanen Sham dai sun hada addini na Shi'anci, za su mara masu baya. To akwai 'yan Shi'a kan iyakan Saudiya da yawan gaske, amma a ɓangaren ƙasan Yaman. To suna ta tada ƙayan baya da za su shimfiɗa da sharan fage ga 'yan Shi'an Iran. Shine Amerika ta dinga masu lugudan wuta da kuke ji a yanzu, don ta daƙile wancan manufa da shiri na Iran na kai hari Madina, da kuma wancan shirin da Yahudawa suke da shi na kai hari Madina. Shi sa ka zauna da ka duk waɗannan tarihin baka san su ba, to za ka zama kana rayuwa cikin waɗanda ake ce ma'awaman yamshi mukibban ala wajehi ahada amman yamshi sawiyan ala siratil mustaqim. Yanzu wannan fa ru'us ne na kalam ɗin kawai aka bayar, amma ya kamata a tsaya a tarihin wajen a geografiyance, ya tsarin yake ala hattihi algeography, mutane su fahimci tsarin da matakan da irin ɓannan da aka yi a wajen nan. An gane wannan ɓannan da ke faruwa a yau bai gaza da ɓannan da ta tarawa suka yi ba, inda dole ne musulmi ya tsaya su karatu, su nazari, su san addininsu, su iya bincike, su san tarihi. A lokacin ne za su iya buɗe baki su yi magana akan dukkanin abin da yake kaiwa kuma yake komowa. In ba haka ba, sai a zo a shagaltar da malamai akan abin da ba shine wajibul manzil ɗinsu ba. Zo su ta surutu akan cewa ana tattaro mutane da ke cin hanci, ina ruwanku? Ka ci hanci ne? Ko a zo a ta magana dangane na ɗan mukamai, ina ruwanka? Za a baka ne? Ko ga zo ka ta maganganu akan cewa ai ana rusa gidan talakawa, ina ruwanka? In an zalunce su gaya ma Allah. Kun gano wannan da kyau ko? Ko kuma ku je ku shirya tim na malamai, ku je ku yi nasiha, shikenan kawai ku zauna lafiya. Ku zo ku yi ta kanta da tauhidi kawai, ku ta wayar da kan musulmi, ku ta yin abin da ya kamata ya dace. Amma an kaje ka samu mutane sai su yi ta surutu, kuma surutun da kuke a masallatai ko billahi azim bai zuwa kunnun waɗannan shugabannin. Ba ka fahimtar bai zuwa kunninsu sai ka je inda suke rayuwa, ba su ma san da kai ba, mashirmanci. Inda ka samu mota mai lafiya fa ka shiga aka sakin maka AC, in ka zo cikin talakawa ko gargadan da kake bi ma motan ba ta ji, ballantana kai. Surutan da suke gaba ɗaya ba ka ji. Kana ɗaga gilas kawai duk wani making noise da suke baka jin shi. A gidan shi haka yake. Gilashin gidan ma anti-sound ne, hayaniya bai zuwa. Kuma duk waɗanda suke zuwa wajen suna gaya ma shugabanni abin da zai faranta masa rai ne. Ko na usadai kuna ta ɗumin ƙirji, bakin ku na wari. Kun gano wannan da kyau ku? Shi ya ci kuɗi, mala'iku na nan Najeriya shi za su yi bincike, kai kuma ka zage shi. To ana zuwa sai a ɗibi sallanka da azuminka na Ramadana a biya shi, shi kuma ya ɗiba ya raba ma talakawa.
Ka zama ɗan dako, ya zama ɗan dako, sai kun haɗu a wuta gaba ɗaya kuna tsine ma juna. Ina ruwanka? Kakka zama cikin waɗanda Ƙur'ani zai ce kalla lamma ya ƙadi ma amarahum. Su shugabannin nan mi masu addu'a, mi masu fatan alheri kawai. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Wannan bayani mala ya ɗauko shi a cikin littafin Albidayatu wan Nihaya a juz'i na 14, shafi na 7 zuwa na 8. Allah maɗaukin sarki ya mai sakayya da alkhairi. Mala ya ce athat tataru fasadan fil baladi, su waɗannan tatarawa sun yi ƙazamin ɓanna a wannan garin. Duk mutumin da bai san yankin Gabas ta Tsakiya ba, wannan zirin tsakanin Iran, in ka zo ka ce Farisa na da, wanda ya hada har yankin su Afghanistan, su Pakistan, su yankin nan, duk wannan zirin gaba ɗaya Farisa ne. Da kuma yankin da ya ziri ya yanko har ɓangaren su Rasha, irin da aka ji su Chechenia, su Kazakhstan, su waye tantan ɗin nan da kake ji, yankin Tatar kenan. Dan yanzu Ukraine ɗin nan na yanzu, nan ne fa inda ake yaƙin nan a yanzu, shine cibiyan Tatarawa fa. Shi sa mafi yawancin wanda suke wannan yankin musulmi ne, kamar yadda muka karanta da ku a karatun da ya gabaci na bayan wannan da muka yi. Ai Ibnu Taimiyya na daga cikin abin da ya gaya ma sarki Kazan, kana riya cewa kai musulmi ne ai. Har yanzu mutanen Ukraine inda ake rigiman nan suke mara ma Rasha baya, ai mafi yawancinsu musulmi ne. Don kaɗo wannan yankin da Turkiya da Iraki da su Sham da wannan zirin gaba ɗaya, dama dandazan bala'in rigima ne wannan wajen. Ko sabon manzo Allah sun ci wuyansu. Ka je ka tambaye Sayyidina Umar a yaƙin Qadisiyya ya ga kare da su. Ka je ka bincika sanda annabi ya aika da wasiƙu a shekarar Rasa'il, wani irin wahala ne wasiƙan manzan Allah ba ta sha a hannun sarkin Farisa ba. Kowane sarki an kai ya ansa cikin girma da arziki, sun ce ba za su bi ba. Amma kamar sarki Muƙauƙis, ai ya aiko ɗan tsaraba ne, ‘yan alfadarai, aka kawo mazala alfadara da ‘yan mata guda biyu da ‘yan riguna. Annabi ya ɗauki Mariya ya sadaka da ita, ya ɗauki Sirin ya ba Hassan, ya aje wannan taguwa yana hawa taraye har zuwa zamanin sarki Mu'awiya ta ɗan Abi Sufyan. Tama da kai ma sarki Kisra yana kicibir da wasiƙan manzo Allah sai keketa ta. Annabi yana Madina, mala'ika ya gaya mai cewa ga abin da ya faru, ya tara sabai yake cewa wancan takadarin sarkin ya yaga wasiƙa na, mazzaƙallahu mulkahu kama mazzaka risalati. Allah zai kici kici da mulkin shi kamar yadda ya ma wasiƙa ta. Giyan mulki ta ja shi ya tura ya ce a ji a taho mai da manzan Allah a kafa a kan iyaka, a ji a samu wani hakimi ya tura a ji a zo da annabi. Hakimin ya turo 'yan saƙo a ta so mai ƙiyan manzan Allah saboda giyan mulki. Ana zuwa manzan Allah ya ce to mulkin ka za mu ɗauki umarninku ne ko umarkin tsohon sarki? Domin ai shi wannan hakimin da ya turo ku daren jiya, shi ta yi mai juyin mulki, yana bacci ta haye ruwan cikin shi ta yanka shi, yanzu ita ce hakima. Yanzu umarnin tsohon sarki kuke ɗauka ko umarnin sabon sarauniya? Suka ce o'o, me ya fara haka? Ya ce ku koma ku sha labari. Suka yi ribas, suna zuwa suka tadda abin da ya faru gaskiya ne. To tun daga wannan lokaci sabon manzan Allah suke shirin sai sun share wa manzan Allah hawaye na abin da ya faru. A zamanin Sayyidina Abubakar kun dai san irin bugawan da ya yi, mun karanta a cikin tarihi jiya haka. To zamanin Sayyidina Umar ne ya tura sojoji rundunar farko a ƙarƙashin jagorancin Khalid ibn al-Walid Saifullahi Maslul, ɗaya Sa'ad ibn Abi Waqqas. Haka suka ritsa Farisa, suka shiga cikin garin. Wutan da sarki ke bauta ma ta shekarar 100 ba ta taɓa mutuwa ba, amma ranar sai da suka kashe ta. Sa'ad ya hautu kulluman inda yake bautan wannan wuta ya karanta masu kam taraku min jannatin kaza wa kaza wa kaza wa kazalika wa aurasnawa qauman akharina. Duka sun suka kwakushe su.
Haka suka bi Sarki Kisra a guje, yadda ka san ana bin zakaran Kirsimeti a Enugu. Ka san duk inda ya shiga ba za a yafe mashi ba, sai an kamo shi an yanka kafiri. Kun gano wannan da kyau ko? Haka suka kamo suka kashe shi. Don kun karanta yadda suka ci wahalan mutanen nan a wannan wajen, za ku sha mamaki. Ko wannan rikicin ya kwanta ko wani zai ƙara tashi, ko ya kwanta wani zai ƙara tashi. Saboda Dajjal ma a nan zai bayyana, Yajuju wa Majuju ma a nan za su fara bulluwa su tsiya tukunsu. Nan ne dandalin tsiya da dandalin alheri, dan Annabi Isa ma a nan zai sauka. Ha, mun karanta duk. Zai sauka ne a shirqiyyi Dimashq, gabashin Dimashq. Annabi ya ce indal manarati albayda, a wajen wata faran manara, a nan ne Annabi Isa zai sauka. Kuma a daidai nan ne Dajjal zai nemi ya tsere in Annabi Isa ya biyo shi. Shine Yahudawan Isra'ila a daidai wajen cin da yankin ƙasansu ne, sun yi filin jirgin sama a wajen. Wallahi nan Annabi Isa zai kashe shi, ba filin jirgin sama ba, ko filin jirgin tashin iska aka yi a wajen. Su ma daina bata mu kansu lokaci, an riga qudiyal amr alladhi fihi tastaftiyan, chapter close. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Sun yi ɓanna ba ƙaraman ɓanna ba a cikin gari. Ma taraku shay'an illa ghayyaruhu bin nahabi was salabi, ba su bar komi a garin ba face sai da suka canza shi ta hanyar ƙwace. In zuwa suka ta gilasai irin wannan su ɓaɓɓalle, kaga gayyaru AC su kwashi gilasai, fitillu, fankoki, shimfiɗu, komi. Haka yi masu gama garin kaca-kaca. Me kuke tsammani idan aka yi zanga-zanga a waje, ya ake ma shagunan mutane? Ba ka ake magari kaca-kaca ba? Duk fulawoyi a mamake su, signboard signboard a kareraye su, duk wani alluna da aka sa na tallallika ana barin su. To su gida-gida suke bi, gidan manyan mutane. Duk wani gida da suka gan shi da wani daɓe mai kyau, sun yi raga-raga da shi. Wasajanu adadan kathiran minal musulmi na rijalan wa nisa'a, haka suka kama adadi mai yawa na musulmi maza da mata, suka bi duk suka kukkulle su a gidan yari. Wastarraquhum, mala ya ce haka suka mai da yawa daga cikinsu bayi. Eh mana, za a ɗibi ƙarti a mai da su bayi, suna ɗibo ruwa, suna kawo abinci, su daka, su sussuke, su komi. Sana ɗibi 'ya'yanku mata a zuba su a gidan sarakansu, sun zama barorin gida, suna masa hidima. Sana a ware kyawawan ciki kuma ogawa ne da ogawa ne suna sadaka da su. Kana kallon matanka, wani ƙato yana jajibir da wasan sallah a kanta, ba kai zaka ce komi ba, in kai magana ya sa ya maka tauri. Za ka yi iskancin da mutane Allah shi kiyaye. A wanda suka yi sun yi ɓanna. A inda ba lahira ai da an ci bulus. Amma cin da akwai kiyama, duk wani wanda ya zalunci wani, akwai yau la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha bi qalbin salim. Allah ka raba mu zalunci. Mala ya ce fa fi mahallatu salihiyya, a bayan garin Dimashq wata unguwa ce, ita ce mahalla, wata unguwa mai suna Salihiyya. Ana ce mata Salihiyya ne saboda garin mafi yawancin mutanen garin mutanen kirki ne. Mun gane wannan? A ƙauyenmu akwai wata unguwa da ake kiranta da wani suna mara kyau, kamar yadda da a Tudun Wadan Zaria akwai wani layi da ake ce mashi Jahannama Road. Kun gano wannan da kyau ku? Wai layi akwai wasu abubuwa da ake na rashin kirki ne haka da. To ran nan akwai wata ya sun zo suna ko biki ne dai unguwan nan, sai aka ce a wane ake magana da ni cewa ga 'yar garinku. Sun ce ke a ina kike a garin? Ta ce muna Shaidanawa. Na ce asha, saboda yankin shi ma kamar Jahannama Road ne. To sai ana ce magarin yankin me Shaidanawa. To kai a ina kake? Na ce abu muna Annabawa. To ko kuna Shaidanawa?
To mu ya kamata muna annabawa. Da ce la, ai ba wannan garin. Na ce yana nan, kin haka, kin haka, kin haka. Ko gane? To wannan unguwar sunanta Salihiyya. Gashi a ƙasa mala ce as-Salihiyya ahadu ahya'i Dimashq, ɗaya daga cikin unguwannin Dimashq ne. Mala ya ce wa yujadu ala safhi jabalin Kasiyun, a saman tsaunin Kasiyun kaɗai a wannan Salihiyya. Mala ya ce wa qad banaha al-Muqaddisa fil qurun fil qarni sadis. Akwai sarakuna da ake ce masu al-Muqaddisa, sun gina, kun gano wannan da kyau ko? Fiha madaris, makarantu, wa masajid, da masallatai, kathira, masu yawan gaske a ƙarni na shida. Kuma waɗannan masallatai da makarantun suna nan har zuwa lokacin da su waɗancan ta tarawa suka kawo wancan farmakin. Kun gano wannan da kyau ko? To da suka shiga cikin wannan Salihiyya ɗin, malam ya ce wahadaha, a wannan unguwa kaɗai, katalan na hawa 400, sun kashe kamar mutum 400, wa usra na hawa min 4000 asirin, sannan sun kama bursunonin yaƙi kusan dubu na 4,000. Bursuna 4,000 sun kashe wajen mutum nawa? 400. Kaga ɓannan da suka yi, ina ganin zai wahala a lokaci da an taɓa samun irin wannan ɓannan a Borno da Yobe ko Adamawa. An samu lokaci ɗaya a ce an sace mutum 4,000 ko an kashe mutum nawa? 400 a lokaci ɗaya. Allah kaɗai ya san kuma unguwannin da suka yi ma haka, don duk unguwan da suka shiga za su duba samari zarata irinku su bi su mamake. In sun ga irinmu wanda muka ɗan kwana biyu kuma sai su yi me? Sai saka mu cikin bayi. Mu ko mun rayu ma ba abin da za mu iya yi. Ina ba ta mun gane wannan da kyau. Ba ruwansu da dattawa, sai wa? Sai matasa. Matasa ku ne ran gari ai. Allah maɗaukin sarki ya maku albarka, mu kuma dattawa ya ƙara mana ƙarfin imani. Wasabu kasiran min alfitiyan, suka kama da yawa daga cikin matasa. Dama duk inda fitina ta tashi, su wane ne suke shan wahala? Kun san mamaki, a duniya gaba ɗaya mutum nawa ne? Mutum huɗu ne. Mutum huɗu ne, biyu da biyu. Kaga tsofaffi da matasa, dattawa da yara. Kaga da tsofaffi da yara, in fitina ta tashi suke shan wahala. Kaga dattawa da matasa suke tada ta. Waɗannan dattawan suke ziga matasa, matasa suke a aikace. In sun tada fitinan, tsoffi da yara suke jigata. Kun gano wannan da kyau ko? Shi yasa ko da ko misali a ce wai hayaniyar siyasa da ke tasowa ko, za ka ga suwa ne ke tada ta? Matasa ne a bisa ingizawan dattawa, amma na banza, waɗanda ke ba su ƙwaya da kuɗi da sauransu su yi wancan taɓargazan. Ina fatan kun gano wannan da kyau. Suke waɗancan ayyuka na asha a ko'ina. Shi yasa idan ka ware yara, yaro bai da abin da zai iya yi na tada fitina ko kwantar da ita. Haka tsoho, kana ce ma tsoho za a yi bala'i, sai ce Allah zo da mu lafiya, zo da mu lafiya. Saboda in fitinar ta tashi ko gudu ba zai iya yi ba, to yaushe zai so ta tashi? Kun gano wannan da kyau ko? Shi ko yanzu matashi, yaro ƙarami, ba abin da ya shafe shi. Inda zai je wajen kakan shi ta bashi tantabara ya sa a kwali ya goyo a bayan keken shi, in ya zo checking point sojoji suka tsare shi, shi ba abin da ya dame shi illa me? Tantabaran shi. Wala duk bincikensu ba abin da ya dame shi. Ko sun ce mai buɗe mu ga abin da ke ciki, zai ce ina buɗewa ta tashi. Haka ya faru ai. Suka ce open this case, buɗe wannan akwati. Ya ce ina buɗe za ta tashi. Suka ce eh? Dama su sun tsara wannan wajen don su kare tashinta ne, kuma an ce an buɗe za ta yi me? A saboda bom tashi yake yi, tantabara ma tashi take yi. Yanzu tarayya wajen suna ya nuna cewa ma'anar iri ɗaya ne.
Da tashin tantabara da tashin bom iri ɗaya ne? Da hannunka da hannun Allah iri ɗaya ne? Daidaituwanka akan kujera, daidaituwan Allah kan al'arshi iri ɗaya ne? Saukanka da saukan Allah daga sama zuwa saman duniya iri ɗaya ne? Alishtiraku fil ismi la yaltazimu alishtiraku fil ma'ana. Tarayya wajen suna bai lazim da tarayya wajen me? Ma'ana. Ba iri ɗaya ba ne. Kaga tantabara za ta tashi, bom ma zai iya me? A nan da na sai ga officers sun yi taking cover. Kuma an yi haka. Can wani dattijo yana kan keken shi zai tura, sai ce ku tashi, ba wani abu ba ne, ya ga ɗan huhuda inda za ta sha iska. Ya ce tantabara ne kakan shi ta bashi. Ya ka ce IC IC ta wuce dan bansa. Na yi dan bansa oka. Mun gano nan da kyau ko? Ai taking cover ne. A baya irin wannan checking point, ko kaza ne aka koro ta a guje ta shigo cikin rairayi, a ta shigo cikin ciya, in ba sa aka yi ba nan da nan za ga an me. Shi yasa an gaje checking point kai hankali, ka bi su, ka bi a hankali, dan billahi allazi la ilaha illa huwa suna iya shan albarushi, su shaka masalla a banza a wofi, ana gani sai a ce na Boko Haram, zahaba damuhu hadara. Allah shi kiyaye. Wasu bu kasiran min fitiyan, sun kama matasa da yawa, wal fitiya da kuma 'yan mata, min usrin asharifa, daga manya-manyan family. Mun gano wannan da kyau kuma buyutati fadlin wa ilmin, da kuma manya-manyan gidan manyan jama'a da kuma gidan manyan malamai. Duk sun bi sun kama 'yan mata, sun je daji suna ta fasadi da su. Sun kama matasa 'ya'yan manya, sun koma sun bautar da su. Shi yasa duk fitina in ta taso a haka take karewa. Allah shi kyauta. Shi yasa waya ce wai yanzu an zo an kama 'yan mata, ba na Chibok ba ko na ina ne, mu musulmi mun san dama in fitina ta taso Allah kaɗai san irin wanda ya shiga cikin fitina. Kuma ka je ka bincika 'yan mata nawa aka kama, na Chibok ne kaɗai aka kama? Amma why sai su? Aina nisa al-muslimin suna yana? Duka a riƙa haɗawa da su a sako su. Koko? Ma wannan maganan ka faɗi ma sai ka yi laifi. Yanzu masu jajayen kaya sa zagi ubanka sai maka sharri. Amma mu cewa muka yi da na Chibok da na ina da Fulani da kowa da aka kama duk ai me? A saki kowa, kowa a sake shi, a sako shanu da aka kama haka, a sako awaki, duka a sake dukiyoyin mutane, a daina fashi da makami, a daina komi. Sannan dukiyoyin da aka sace kuma a yi me? A sako su su ma. Kan su ma ɗore su aka yi a bankuna. Wastabahu hurmatil muslimina bi wajihin am, suka halattar da matan musulmi gaba ɗaya. Duk matan da ka gani kawai ka danne ta a gari, iskancin da suke ta yi kenan. Wa nuhibat kutubun kathira, suka sace littattafai min muktabatin kubra, daga manya-manyan libraries, min waƙafin, waɗanda aka yi waƙafinsu, wa ba'uha bi abkhas samanin, suka sai da su a arha banza. Sai a katu na gaba za mu waiwayi wannan bayani ɗan kaɗan. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.